Har yanzu dai ana nan ana ta tafka cakwakiya a cikin ƙayataccen shirin nan mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. A yanzu haka dai mahaifiyar Jamilu ta umarce shi da ya saki Ruth a matsayin wacce ta musulunta ta dawo Fatima. Babu shakka mahaifiyar Jamilu ta ji labarin cewa Ruth da ba musulma ba ce, Kiristan ce. To sanin cewa tsohon ahalinta Kiristan ne ya sa mahaifiyar Jamilu ta yi umarnin da Jamilu ya sake ta, idan ba haka ba ransa zai ɓaci matuƙa. Yayin da Jamilu ya bi umarnin mahaifiyarsa amma ba don yana so ba, haka zalika ya bi umarninta ya saki Fatima, wato Ruth. A yanzu haka sakin Fatiman da ya yi ya shiga wani hali sakamakon cewa baya iya cin abinci, balantana kuma ya je wajen aiki, ya zauna a gida. Halin dai ya munana kuma ya ta'azzara, inda a yanayin da Jamilu yake duk mahaifiyarsa ta lura da shi, babu shakka babu wani sukuni da annuri a tattare da shi. Sanin hakan ne ya sa zai iya illata shi ko kuma ya sa mai wata cutar da bai yi zato ba. Tun daga nan mahaifiyarsa ta fara lura da shi da kuma sa mai ido da yanayin da ya shiga. A yanzu haka dai babu shakka Jamilu ya yi matuƙar shiga damuwa da kuma rashin zaman Ruth a kusa da shi. A halin da ake ciki, idan kuna tare da ni kuma kuna bibiyar wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. Jidda dai ta kasance wacce ba ta son zaman lafiya a cikin gida. Kowane abu Jamilu ya yi, babu shakka sai ta kushe shi ko kuma sai ta nuna kishi a kansa, musamman ma ta rinƙa ganin shi yana mu'amala da wasu matan, ba ruwanta da harkarsa da yake yi ta mata ce ko kuma mata ba za su iya zuwa neman taimako wajensa ba. Babu shakka duk wanda ya umarci yin haka, to Jidda fa sai ta nuna fushi a kansa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa dalilan da ya sa Jamilu ya yi yunƙurin ƙara aure, sabida irin wannan da take faruwa a kan Jidda. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, idan ya kasance shi ne shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ku ji irin cakwakiyar da take faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri na mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. Mahaifin Jidda ya yi matuƙar farin ciki ganin yadda ya saki Ruth, sabida mahaifin Jidda shi ma kansa baya so a haɗa ‘yarsa da wani da wata, musamman ma Kiristan da ta musulunta. Kowa da kowa dai yana nuna fushinsa da kuma ƙyamata a kan Fatima Ruth. Shi kuma Jamilu yana matuƙar jawo ta a jiki sakamakon cewa ita ma ai mutum ce kamar kowa. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na.